Sannu, barkamu da warhaka.
Barka ka dai.
A cikin jawabinka jiya ka ambaci cewa yadda ƙasashen waje suke kawo cikas wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Me za ka ce game da haka?
Wani abin da na ce game da haka ne shine, a sanin ku ne cewa jiragen ruwan da suke zuwa su ɗauki mai su kai shi inda za a saida, yawanci duk na ƙasashen waje ne. Kuma akwai doka ta jiragen ruwa yadda kayan da suka ɗauka a inda suka ɗauke su za a rubuta da kuma inda za su kai su. To sai ya zama cikin bincike da muka fara yi na satan man Najeriya da ake, akwai jiragen ruwan da suke ɗaukan mai amma ba za su tafi ba inda suka ce za su, sai a cikin teku a canza a zuba man a cikin wani jirgin ya tafi. Kuma aka je aka saida, sai a buɗe banki a waccan ƙasa da suka kai, wadda ba can ba ne inda suka ce za su kai da asali daga Najeriya, a sa kuɗin a cikin bankin waɗansu maimakon a bankin Najeriya. Shi yasa ne wannan magana.
To, sai yanzu kuma 'yan matan Chibok ɗin nan da akwai kamar guda 10 da suke karatu a nan Amurka. To game da yadda za su samu su cimma burin kansu, haƙƙin wane ne? Ƙasar Amurka ce ko ƙasar Najeriya? Wane ne yake da haƙƙi akan kare kasancewa sun zo neman karatu, kare haƙƙinsu?
To ni ban san wanda ya kawo su ba, amma tun da 'yan Najeriya ne kuma watakila sun yi amfani da takardun tafiyar Najeriya, wato fasfo nasu, har yanzu 'yan Najeriya ne. Abinda wannan gwamnati take yi shine ta yi ƙoƙari sauran 'yan matan nan a san a ina suke, wani hali suke ciki. Saboda wannan yana sawa yadda sojoji suke nema su yi da su 'yan Boko Haram, muna damuwa ƙwarai da gaske. Kada su kai su inda idan aka faɗa ma 'yan Boko Haram su cutar da su. Shi yasa ake magana da shugabannin Boko Haram waɗanda aka sani cewa idan za su ba mu 'yan matan nan gaba ɗaya kamar yadda suka ɗauke su kuma cikin lafiyarsu, to mu za mu yafe musu laifin da suka ma Najeriya, duk su da sun kashe mana mutane.
Kamar yadda ka sani cewa kashi 60 bisa ɗari na mutanen Najeriya matasa ne. To ɗaya daga cikin abin da yake damun su kuma suka ce lallai saboda shirin da nake yi kenan ga matasa, suna son a isa maka da sako cewa ta yaya gwamnatinka za ku iya yaƙar matsalar shaye-shaye. Sun ce miyagun magunguna da suke sa maye suna ta shigowa, wanda yanzu ba mace ba namiji ba yaro ba babba. Sun ce kuma saboda suna shigowa ne ba tare da sanin gwamnati ba. Ta yaya za ku iya yaƙar haka?
To wannan ai shi yasa akwai 'yan sanda duka wanda suke cin kayan 'yan sanda. Akwai kuma ƙwararru ne ana kira shi NDLEA a turance. To amma da Hausa ban san yadda suke kiransu ba. Wanda wato wannan wuri ne wanda an sa ƙwararru waɗanda suna lura da masu sai da magunguna waɗanda magunguna na marasa tasiri ne ko masu cutarwa. Kuma muna magana da maƙwabtanmu da su manyan ƙasashe da ƙasashen da ake kawo waɗannan abubuwa, cewa dokar wanda aka kama yana kawo ƙwayoyi masu sa maye, za a tashi tsaye a kan wannan. Kuma duk wanda aka samu da wannan laifin babu afuwa, za a hukunta shi. Kuma muna ƙoƙari, muna fatan iyaye su samu lokaci suna kula da 'ya'yansu, ba zuwa makaranta ba su dawo a ba su abinci su tafi wurin wasa su dawo, a'a, waɗanne irin abokai suke da su, kuma su taimaka mana inda aka san ana sai da ƙwayan nan su gaya ma jami'an hukuma ko su kai su wuraren a kama waɗanda suke yi, a san daga inda suke kawo ƙwayoyin nan. To amma wahalar wani bin yanzu har ta kai ga wasu ina so su suke yin ƙwayoyin da suke sha, ko su riƙa shan waɗansu magunguna kamar na tari ko wani abu waɗanda suke sa maye. To wannan abu yana da wahala ƙwarai da gaske, amma ya kamata iyaye su taimaka ma gwamnati Waɗanda suke sai da ƙwayoyin da waɗanda suke sai da abun da ke sa maye, a san yadda za a yi da su.